Ka bai dawo ba fa. Ya riga wanda ya mutu ya mutu, wanda ya fi mu son shi ya ɗauka. Ka riga haƙura.
Wallahi ba ma wannan yake damuna ba.
Me yake damun to?
Na zo ne akan wani abu guda ɗaya da nake so ki bani shawara ya za mu yi fito mu al'amarin.
Wani shawara kenan?
To, wani mummunan hange su Abba suka yi da Umma. Wai so suke su ɗaura min aure da ƙanin marigayi Zayyat.
Haba ne, sai ka ce auren wasa ne? Me za ki yi da yaran da kake aikansa?
Wallahi ban san abin da ke damun Abba da Umma ba. Ya kamata su bani dama ta. Ko addini ma ya ba bazawara ta zaɓi wanda take so. Amma kwata-kwata ni dai ban san yadda zan fito ma al'amarin nan ba.
Yanzu shi yaron ya amince?
Gaskiya ban sani ba saboda har yanzu ba mu haɗu da shi ba.
Shawara na nan, ka samu yaron ka ji daga bakinsa. Ya amince, in bai amince ba sai ku haɗa baki ɗaya.
To.
Ku san yadda za ku yi da al'amarin.
To na gode ƙawata.
Shikenan, Allah ya ji kuma ya.
Amin.
Ki daina damuwa fa.
Insha Allah. Lafiya kake nema na?
Lafiya kalau anti. Anti, ina wuni?
Lafiya. Kai nake sauraro, ka faɗa min me kake nema na?
To, dama dai Abba ne ya turo ni wurinki.
Ka same ni? To ka same ni kai min me?
Ba a miki wata magana a cikin gida ba?
Kaga, ni ba wanda ya min magana a cikin gidan in za ka faɗa min abin da ke tafe da kai ka faɗa min.
To dama abbanmu ne da naku suka yanke shawara cewa za su haɗa mu aure da ni da ke.
Kai kuma sai ka ce musu ne. Haba Zayyad. Kai fa ƙanina ne. Kuma a ƙanina za ka kasance har abada. To, wai yanzu ma me ka ce musu?
Ban ce musu komai ba.
Dan Allah ka ce ba ka so na. Wannan shi zai kawo farin ciki a gare ni da kai. Dan Allah ka faɗa musu haka.
Gaskiya ba zan iya gaya musu wannan rashin kunyar ba. Sai dai in ke za ki iya ki je ki gaya musu.
Ni ce mara kunya yanzu? Ni kake ce mara kunya Zayyat? To wallahi wallahi ba zan yi auren ba kuma a yi magani. Aure ko a yi magani wallahi.
Wallahi Bilal, ka ji halin da ake ciki.
Kai, gaskiya wannan abu ban ji daɗin shi ba abokina. Kuma gaskiya dai ka dai ba da maza.
Ya za a yi ka tsaya yarinya ƙarama ƙanwa ƙanwanka kuma ta dinga gasa ka, tana wahalar da kai, tana gaggaya maka maganganu?
To ita ma fa kaman fa ba ta so fa.
To amma ko za ka gaya masu Umma ne sai a samu dai a samu mafita ta ɓangaren su.
Kai, ni ka san matsala ta, ni ina biyayya ga iyayena ne, duk abin da suka faɗa ni shi nake amfani da shi.
To yanzu kai
Ba zan iya bijire ma maganar su ba.
To yanzu kana ganin haka za ka aure ta?
A to yaya zan yi? Ya zan yi?
To amma ya za a yi ka auri matan wanka tsohuwa, aƙalla yanzu tana da 'ya'ya biyu, ga ka kana kyakkyawan saurayi matashi da je ƙarfinka a jika, kuma sai ka auri tsohuwa?
Amma wani tunani, idan na aure su wannan 'ya'yan ba kaman 'ya'yana ba ne? Ko wata ma na aura ai dama zan iya riƙe wa'innan 'ya'yan.
Abokina dai ka sauya tunani kawai, shawaran dai da zan baka kenan.
Ƙanina, na kira ka ne akan abin da ya faru ɗazu. Ka yi haƙuri.
Babu komai, antina.
Ina so mu sasanta tsakaninmu. Saboda na san kai ma ba son auren kake ba. Kana da wanda kake so. Wannan shine zai zama farin ciki a tsakanina da kai. Dan Allah ka amsa musu akan cewa ba ka so na.
Gaskiya wannan abu ne wanda ba zan iya aikata shi ba. Kuma ke ma ina kira a gare ki akan cewa ki biyayya ga iyayenmu akan abin da suka faɗa.
Yauwa, daman kai nake jira. Ka zo in kafa maka sharuɗina tunda ka fi bin umarnina. Har yau kana nan a matsayin ƙanina ba miji ba. Kuma dole ka ci gaba da min biyayya irin ta ƙani da yayarsa. Kuma sannan babu yadda za a yi mu haɗa wurin kwana tare. Babu yadda za a yi in ɗauke ka a matsayin mijina. Sannan babu yadda za a yi in girka maka abincin da za ka ci. To, ilai kai za ka yi min biyayya kuma ka girka min abin da zan ci. Kana ji na ko?
Na ji dukkan abin da kika ce, kuma zan yi biyayya a gare ki. Amma ki min alƙawarin abu guda ɗaya.
Ina jin ka.
Ba komai ba ne nake buƙata a gare ki, illa wannan abin da zai faru tsakaninmu ko me ya faru a tsakaninmu, kar ki gaya ma Hajiya da Alhaji, kar ki bari a gidanku a sani.
Ai wannan ba matsala na ba ne, matsalar ka ce. Shikenan buƙatar taka? Shikenan buƙatar taka? Tashi ka fita min daga ɗaki. Ka fita min a ɗaki!
Laila! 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 Laila!